Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 67. Wani irin kallon shi Asad ya ran shi a ɓace, zuciyar shi ne mai zafi, saboda yanda Doktan Daddy ya kalle ta har yana wani yaba kyanta. A kule ce, "Dad, I don't want tana yawo a gida ba hijabi, ai ba mu kaɗai ba ne ba." Wani kalan yunƙurowa daddyn yayi kamar zai daki Asad ɗin don ran shi a mugun ɓace yake, ce, "To uban waye bare a gidan eh?" Gar da gar ya kalli Dad, sannan ya kalli doktan shi ya ce, "Ko shi bare ne an haramta ne ya kallon mini mata? So I don't like it." Yanda ya yi magana ba dokta kaɗai ba, ko shi Dad sai da gaban shi ya faɗi. Asad rashin kunyar shi number one ne, ko kawaici bai da shi. Kafin ma ya faɗi wani abu, Asad ɗin ya juya ya fita a zuciye, ya wani bugo masu kofan ɗakin nasu. Yunkurawa Dad zai sauka daga kan gadon, da sauri dokta ya tare shi yana kallon ƙofa, sannan ya kalle shi ya ce, "Lafiyan ka kalau kuwa, Alhaji? So kake ka tona mana asiri? Na zaka?" Cikin fushi sosai Dad ya ce, "Ka bar ni, doctor, I want to see where that spoiled brat is going ne. Baka ji abin da ya faɗi game da kai ba ne? Eh, kana likitan mahaifin shi zai gaya maka magana haka? Saboda na bar shi ya taso yanda yake so, yake ganin kowa ma daidai yake da shi. Hauka zai yi saboda yarinyar nan sabon shigan ɗanya, sabon shiga dan ya ɗanɗana abin da tun kafin ya zo duniya mu muka saba ci." Bubbuga kofan Dr. Daddy ya ji ya yi ganin bubbuga kafaɗan Daddy dokta ya yi ganin sosai Dad da gaske yake masifan, ya ce, "Don Allah Alhaji, kaga, calm down, kar jikinka ya hau da gasken nan gaske, karyan da muke yi ya dawo gaskiya, please. Ni ban ga wata bakar magana a magana Asad bane. Kai kana ganin idanun shi ka san your son is such a jealous husband." Mahaukacin fitinannen kishi Allah ya mai kawai. Komawa Dad ya kwanta ya ce, "Ya ci uwar shi da kishin shegen yaro mai bakin hali kawai." Dad ya ci gaba da masifa da kyar dokta ya yi calming nashi down. A mugun zuciya ya yi sama direct ɗakin da ya san nan ne ɗakin su Amiye, don bai taɓa zuwa zaman ba, don Dad baya barin shi zuwa ko dan da can. Wani irin buɗe ƙofar ya cikin fushi ya shiga ɗaki, yana mai da ƙofar ya rufe, yana kallon Du'a ta zauna kan gadonsu, ta yi crossing legs, tana daddana wayan Ammi, tana ɗan murmushi kamar bata ma san mutum ya shigo ɗakin ba. Bai yi wata wata ba ya yi gabanta, yana zuwa ya wani fisge ya fisgota ta, ya yi tsaye tare da ƙwace wayan Amman yayar, ya wani irin bugata da bango ya matse, yana wani irin kallonta da idanunta da suka yi mugun sha. Cikin kakkausar murya da ke nuna tsananin kunci ce, "Wallahi duk da ke ƙara fitowa waje babu hijab ko mayafi a jikinki, I will show you the other side of me." Duk da gabanta na mugun faɗuwa, don ko shedan ya ga fuskar Asad din sai ya ji tsoro. Daurewa ta yi ta hana kanta kuka, ta kalle cikin dakewa, ta kalli gaban rigarta da ya rirriƙe, ta ce, "Saken mini riga, Asad." Wani irin kallonta yake yi ba tare da ya kalle ta ba. Wani kalan ihu ta mai da yar muryarta ta ce, "I said ka sake ni mini riga na." A hankali yana wani irin kallonta kawai ya ji yana sakin gaban rigarta a hankali kamar wanda ke tsoro, kafin ya ƙarasa sakin ta gabaki ɗaya. Gaban rigar nata ta kalla, sannan ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Tell me, nawa ne sadakin da ka bani? Wayo da kai mini wayo ka biya ka aure ni. I will call grandma taimaka refunding kuɗinka duka. You fail sabida ka biya sadaki ka aure ni, ba wai ina son ka ba, ba wai ina son ka ba. You can do anyhow with me. Kana shouting, kana yelling on me, my head, on my head. Ka ɗauke ni kamar wacce bata san darajar kanta bane ba da kuma value kanta ba. Enough, I'm tired of all this. You think I am still that Du'a da aka wulaƙanta a gidan iyayenta, ta haƙura ta haɗiye, and now kai ma kana son ka dinga anyhow da ni? Okay, listen, Asad. Aure is not by force. I don't wanna live the rest of my life everybody na stepping on me, ana cin zalin na.
If you are not ready to treat me with some respect, please, please, ka kama gabanka. I don't care. After all, ba wai son ka nake ba. So this should be the last time da za ka ƙara zuwan min da this nonsense hauka display ka neme ni a nan wuraren. Ta yi magana tana wucewa ta yi wajen ƙofa. Kofan ta buɗe a hankali, sannan ta juyo ta kalle shi yadda yake kallon ta, jikin shi ko ina yayi freezing. Ta nuna mai waje ta ce, "Get out, Asad." Oh my God! Ji yayi wani kalan abu ya cakan mai zuciya. Ji yayi kafafun shi da duk wani gaba na jikin shi ya gaba na jikin shi ya sage, kamar zai fada a ƙasa yake ji. Ya kasa daina kallon ta. Kallon shi ta yi eyes to eyes, ta ce, "I said get out. Ka bar min ɗaki na, Asad. As far as I am concerned, daga yau ban da miji. I don't want arrogant, wicked and crazy man like you as my husband. Babu abin da zan yi da kai. I said get out." Ta sake mai ihu sosai. Hawaye na gab da zubo mata daga idanunta, amma ta hana su zubowa. A hankali ya ɗaga kafaɗar shi da ya yi sanyi sosai, ya fara tafiya kamar wanda zai zube a ƙasa kafin ya zo ta gabanta. Still yana kallon ta, ya wuce ya fita daga ɗakin a hankali. Wani irin buga ƙofar Du'a ta yi da mugun ƙarfi, sannan ta jingina da ƙofar tana wani irin kuka, tana shafa wuyanta da yake mata zafi sosai, haka ma bayanta, don sosai ya mugu ya buga ta ya kuma shaƙe mata wuyan. Ta daɗe a haka sannan ta share fuskanta tas, ta ƙarasa gaban wayan Ami da ya yar a ƙasa, ta tsuguna ta ɗauka. Wallahi wayan ya fashe, wallahi wayan ya fashe. Fashewa da kuka ta yi sosai. Wani irin mahaukaci ne wai Asad. Du'a ta ji muryar Dad ya kwala mata kira. Da sauri ta miƙe tana share fuskanta, ta ce, "Na'am Dad, ina zuwa." Bayi ta shiga da sauri ta wanke fuskarta, ta sa towel ta tsane fuskarta, ba duk da haka idanunta sun nuna alamun ta yi kuka. Sannan ta fito daga bayan, har ta sa hannu za ta buɗe ƙofa ta fita. Haka nan kuma sai ta kasa fitan. Dawowa ɗakin ta, ta ja hijabin ta da ke kan darduma ta saka kawai, sannan ta fito ta sauka ƙasa tana kwakwalo murmushin ganin Dad a falo zaune kan kujerar shiga, Sharif a gefen shi, sai Ammi da ke zaune tana mai slicing ɗin fruit. Ganin ta yasa Dad ya ce, "Allah sarki yarinya, baiwa Allah, gashi na idanunki sun yi ja, ya sa ki kuka ko?" Da sauri ta girgiza kai tana ƙarasuwa gaban shi ta ce, "Gani, Dad." Murmushi ya mata sosai, ya nuna mata kujeran gefen shi ce, "Zauna, I have something for you. Sharif, ɗauko mini wata 'yar jaka nan a ɗakina." Ami murmushi ta tana yankan abubuwan da take yi. Dad ya sake duban Du'a ya ce, Asad, Du'a ya ce, "Asad wutan masifan da ke cin shi ya sa ya dawo kamar mahaukaci ma. Kin ga barin ma gidan yayi ko ina ya je oho. Allah ya sa shi ba bakon gari bane, balle in damu zai ɓace. Dan gidansu koma ina ya je dole shi ya dawo, dan ina da zuwa asibiti gobe." Fitowa Sharif ya da jakan da shi bai ma san lokacin da Dad ya ɗauko jakan ba. Hannu Dad ya miƙa mai ya ce, "Ba ni ka gani, Sharif, na ma matar ɗana kyauta ba shi yayi." Buɗewa Dad ya yi, sannan ya ciro wani sabon MacBook a kwalin shi ya miƙa ma Du'a, yana murmushi ya ce, "Tada, it is yours, my pretty daughter in law." Murmushi sosai Du'a ta yi ta ce, "Dad, Dad la, oh my God, Dad, yayi kyau, na gode." Ta kalli Ami ta tashi da sauri za ta yi wajenta. Da sauri Dad ta ce, "Ina za ki? Ai ba mu gama ba." Da sauri ta waigo ta kalle shi ta ce, "Zan je na nuna ma Ammi ne." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Koma ya gama baki sai ki zo mu gani, yar Daddy." Dan murmushi Sharif ya abin shi ya wuce dining don haɗa kofi. Sake buɗe jakan Daddy ya ciro wasu haɗaɗɗun bangles na zinari guda biyu ya ce, "Ga warwaron zinarin ki, kawo hannunki mu gani." Da sauri ta miƙa mai Dad hannunta tana murmushin, feeling so happy. A hankali Dad ya kama hannunta ya riƙe yana mamakin taushin fatar ta, sannan ya saka mata a warware a hankali yana murmushi shi ma yana kallon ta ya ce, "Haka nake son ki, ki dinga murmushi kina farin ciki kullum. Karki damu da Asad, gani ga kuma aminki, we will never let you be alone." Tsabagen farin ciki ba mata tsaya ta godiyan ba, ta tashi ta je wajen Ammi da ta gama yanka fruit ɗin, ta nuna mata hannunta da kwalin MacBook ɗin ta ce, "Ammi, kin ga abin da Dad ya bani?" Murmushi Ammi ta shafa kanta ta ce, "Tubarkalla, a kashe lafiya." Du'a murmushi ta ma Ami a hankali cike da so. Ami ta ce, "To je ki ɓoye a ɗaki." Gyaɗa ma Ami kai ta tashi ta yi hanyar stairs ɗin ta sama abinta ta ajiye.
Ji ta yi an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta juya, Ammi ne ta shigo. Murmushi ta ce, "Kina ɗaki ma kina yawo da hijabi? Cire ki huta." A hankali ta cire hijabin ta ajiye. Ammi ta ɗan saci kallon wuyanta, sannan a hankali ta kalli wayanta da ke kan gadon ta ce, "Ba ni wayata Du'a, ne dan yi waya mana." Kallon wayar Du'a ta yi, sannan ta juya ta kalli Ami. A hankali ta saukar da kanta ta shiga wasa da yatsunta. Murya can ƙasa ta ce, "Mom, sorry, na fasa miki waya, faɗi yayi daga hannuna. Wayan ba mata kawowa." Shiru Ami ta, sai kuma ta kakulo murmushi ta ce, "Shine kike magana haka? Don't worry, an jima zan sa Sharif ya siyo mini. Kin sha maganin dama da na haɗa miki?" Gyaɗa ma Ami kai ta ce, "Eh, na sha." Murmushi Ami ta ce, "To zauna ki huta abinki. Gobe na fita idan sun tafi asibiti, tun da ba sa zuwa da mu, mu duba gari ko?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi da sauri tana ɗan murmushinta. Ammi ta juya ta tafi ta hanyar ɗakin Sharif da ke nan a sama. Sharif na kwance yana waya a yanda ya ga Ami ta shigo, ta faɗa kan kujerar ɗakin, ta ɗaura hannunta akan idanunta tana goge ƙwallon da ya zubo mata. Yasa da sauri ya ajiye wayan ya tashi zaune ce, "Ami, menene? Jikin Dad ya tashi ne?" Girgiza mai kai ta yi, ta ma kasa magana sai share ƙwalla da take yi. Da sauri ya zo gaban kujerar da take zaune yana kallon fuskar ta ce, "Ami, menene? Why are you crying?" A hankali ta ce, "Sharif, is Asad." Sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Na rasa wanda zan sa ma Dad ɗinku ba lafiya. Na rasa wanda zan faɗa ma Dad ɗinku ba lafiya. Sharif, ya zan yi da Asad ne? Wani kalan murɗaɗɗen yaro ne Asad." A hankali Sharif ya ce, "Ami, me Asad ɗin ya maki kuma?" Murya can ƙasa Ami ta ce, "Ina kicin na aika Addu'a ta kai masu babanku juice. Wallahi Sharif, ina kicin sai da na ji tsawon da Asad ya daka ma yarinyar nan ya kaɗa ta ɗaki. Shine na fito da sauri. Ko da na fito na ga shi ma ya yi sama, hakan ya sa ban bi shi ba. Yanzu nan na shiga ɗakin na ga yanda wuyan yarinyar nan ya jajar abinka da farar fata. Waya na ita ma ya fasa ta. Is Asad beating that girl?" Da sauri Sharif ya kalli Ammi, a hankali ce, "No Ammi, Asad ba zai daki matar shi ba. Haba, sai ka ce bai da hankali." Shiru Ammi ta ce, "Sharif, ban san wani kalan hali Asad ke da shi ba. Kwanakin baya I was so happy dan na ɗauka ya fara son ta ne. Wannan da ya fara dukan yarinya, wallahi ba zan yarda ba. Na ma iyayen yarinyar na alƙawari zan riƙe ta amana. I love Du'a, da ba zan taɓa bari ko kaɗan ciki na ya ci zalinta ba, dan ciki na ya ci zalinta ba. Bani wayan ka haka gani." A hankali Sharif da ke kallon ta ya ɗauki wayan da ya bari kan gadon ya bata. Karɓa ta ta dialing number Asad, ta kira shi ya kai sau biyar amma bai ɗaga ba. Za ta ƙara kiran shi na shidda ne. Sharif ya karɓi wayan ya ce, "Amma Ami, please let him be. Zai dawo shi ma kan shi yayi zafi." Cikin fushi sosai Ami ta ce, "Ya zo ya bani takardarta, duk da ya riga ya maida ta bazawara, but that is not the end of life." Wani kalan kallo Sharif ke mata, ganin ranta a ɓace ce bai ce mata komi ba, kawai sai haƙuri da ya ci gaba da bata. Wasa wasa har dare yayi, ɗayan dare yayi, Asad bai dawo gidan ba. Washe gari duk suna zaune a dining wuraren 8 suna breakfast aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne yana sanye da ƙananun kaya na riga da wando na Puma da dark shade a idanun shi. Duk bin shi suka yi da kallo. Dad da ya kasa daurewa ce, "Ai da baka dawo ba." Ya tsina fuska ya murya can ƙasa ya ce, "Morning everyone." Sannan ya wuce hanyar ɗakin su. A hankali ya buɗe ƙofar daidai Du'a na gama packing plate ɗin dattin da ke ɗakin za ta fito, tana sanye da hijab brown da ya tsaya mata a cinya irin na zaman gidan nan, yi mata bala'in kyau. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai ta yi kamar bata gan shi ba. Ta wuce ta gefen shi tana sannu tana sa hannunta ta buɗe ƙofar ta fice abinta. Ya juya yana binta da kallon, ƙirjin shi na wani irin rising. Ganin ta fito ya sa Dad har wata 'yar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Je ki ajiye kwanukan ki zo nan mu yi breakfast." A hankali ta ce, "To Dad." Sannan ta shiga kicin ɗin. Ita kuma Ami ta miƙe tsaye a hankali ta yi ɗakin Dad. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi a hankali ta shiga tana kallon Asad ɗin da ke warware igiyar takalmin shi. Ganin ta yasa a hankali ya ɗago kan shi yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Good morning, Amina." Bata kula shi ba. Memo da biron da ta gani akan side bed drawer Dad ya sa ta wajen da saurinta. Ɗauka ta ta dawo zuwa gaban Asad ɗin ta miƙa mai tana kallon shi. A hankali ya sa hannun shi ya karɓa yana kallon memo da babu rubutu a cikin shi ya ce, "Me zan miki, Ammi?" A hankali ya ce, "Asad, I think dama ni na saka Ka auri Du'a ko? To ni ɗin ne still na baka takardar na rubuta mata sakinta. Wani faɗuwa da gaban shi sai da pen ɗin ya ma subuce daga hannun shi ya faɗi, bai ma san ya zaro idanu ba, but sosai ya zaro idanu yake kallon Amma cikin fushi. Amma ta ce, "Let's end this marriage da baka so Asad, duk da ka riga ka maida yar mutane bazawara. Ina da yara mata har su uku, wallahi ba zan taɓa yarda mazajen su wulaƙanta su suna musguna musu ba, har ya kai ga Asad kana dukan Du'a." Da wani irin sauri ya miƙe tsaye yana kallon Ami speechless. Cikin fushi Ami ta ce, "Yes, da ni yarinyar nan ta kwana kalau take, ko tabo ɗaya babu a jikinta. Kana shiga ɗakin nan da na shigo wuyanta yayi jawur, ka san shi farin fata baya ƙarya. Asad, saboda kai baka da kunya, under the same roof da kake da iyayenka zaka bugi matarka? An gaya maka bata da gata ne ko bata da daraja ne? To tana da shi. Asad, wai anya ni ne training ɗinka kuwa? Ka taɓa ganin babanka ya bugan? Oya, rubuta mata uku na right now. Let's end this in peace. Ni da kaina zan samar mata wani mijin nagari, wallahi wanda ya fika da komai." To masu sauraro, kaka tsara kaka, kuna ji fa. To shikenan, insha Allahu sai mun haɗu a episode na gaba, za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za ta kaya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna.